Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, to wannan sirrin naka ne. Haka zalika dukkan mace 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci, kina da saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, idan kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri, ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, kuma kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to kai amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji, motoci kake siyarwa, shagunan tireda ne da kai, atamfofi kake siyarwa, shaddodi kake siyarwa, motoci kake siyarwa, supermarket ne da kai, restaurant ne da kai, to kai wannan sirrin in dai ka yi shi, to jama'a za su yi ta zuwa siyayya wajen ka gabar da yamma, kudu da arewa da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace, shagunan tireda ne da ke, motoci kike sayarwa, atamfofi kike sayarwa, shaddodi kike sayarwa, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancin ki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in ɗan kasuwa namiji ba ka yi shi ba ko 'yar kasuwa mace ba ki ba. Amma duk ɗan kasuwa namiji ko mace da yake neman buɗi a harkar kasuwancinsa, yana so jama'a su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to mutum ya yi amfani da wannan sirrin, zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin, idan ɗan kasuwa namiji kana so za ka yi amfani da wannan sirrin, ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kike so za ki yi amfani da wannan sirrin. To shi wannan sirrin ana yin sa ne da daddare, ana yin sa ne da daddare. Yauwa, idan dare ya yi misalin ƙarfe 1 na dare, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya alwalan nan, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko Mutum ko mace ko namiji, raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. To ko mace ko namiji, bayan mutum ya yi sallama sai mutum ya yi istighfari 100, La ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Bayan mutum ya faɗa da sai mutum ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin amman yujibul muɗɗarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa'al ard a ilahum ma'allahi qalilan ma tazakkarun." Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi da zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa ciniki, kwastomomi, jama'a su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. To kullum ana yin sa ne 1111 tsawon kwana 7, kuma duk lokacin da za a yi sai an yi sallar nafila raka'a biyu, kuma kowace raka'a za a karanta Suratul Waqi'a ne a kowace raka'a. To kuma ana yin wuridinsa 1111 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi, zabi manya guda huɗu, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace dai wannan sirri. To in dai mutum buɗi yake nema harkar kasuwanci, to mutum zai ga buɗin da bai taɓa ganin irinsa ba bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu.